عبد المناف بن قصي. فنسبه الشريف صلى الله عليه وسلم مشهور ومكتوب في كتب السيرة النبوية. وقد ذكرت هذا النسب الشريف في ألفيتي فقلت: فيا حبذا سلك نسبة طه رسول الكريم من الكرماء، بدا أفضل الكون وهو كريما من الأكرمين فدا بانتمائي. محمد ابن لعبد الإله فعبد المطلب هاشم أبائي، وعبد المنافي فنجل القصي كلاب بن مرة أهل ارتقائي، وكعب يليهم فابن لؤي وذا ابن غالب ففحر الأولائي. أبوه فمالك ابن لنضر كذاك كنانة أهل ضيائي. خزيمة ابن لمدركة بل فإلياس ابن مضر اهتدائي. نزار فنجل معد خزوزا هو ابن لأنان أهل صفائي. وقد انتهى نسبة المصطفى إلى إسماعيل ليس مرائي. نبي الإله فابن النبي وذاك الخليل أبو الأنبياء. فذي نسبة من أبي المصطفى بل تلي من فأمه ذات النقاء. فآمنة ابنة وهب فأوزا فعبد المناف من الخضراء. فذا ابن زورة ابن الكلاب إلهي فتجزل عليهم أطائي. قد اجتمع أمه وأبوه لدى
ذا الكلاب بلا إكساء.
أصلي على المصطفى
وأسلم صلاتي يدوم بدون انتهاء.
نعم.
Na'am, shine shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bin Abdullahi dan Abdullahi dan Abdulmuɗallabi dan Hashim dan Abdulmunafi dan Qusay. Nasabarsa mai girma maɗaukakiya sallallahu alaihi wasallama shahararriya ce, abar rubutawa ce a cikin littattafan sira na malamai. Ni ma na ambaci wannan nasaba mai girma a alfiya na ce, muje.
فيا حبذا سلك نسبة طه.
Ya madalla da zirin nasaban nan ta ɗaha.
رسول الكريم من الكرماء.
Karimu shi Manzo ne mai girma, rasulun karimun, shi manzo ne mai girma. Min alkurama'i, daga manya-manyan bayan Allah masu girma ya fito sallallahu alaihi wasallama.
بدا أفضل الكون.
Ya bayyana halin kasancewarsa a faralal kauni, mafificin kasantattu.
وهو كريما.
Halin kasancewarsa kuma babba ne mai girman daraja karimi.
من الأكرمين.
Da ya fito ya zo daga masu girma, su ne iyaye da kakanni.
فɗa bantima'i.
Mijin gida na manzon Allah ya yi daɗi, ya yi tsarki sallallahu alaihi wasallama.
Muhammadu.
Annabinmu Muhammadu.
Ibnu li abdul ilahi.
Ilahi shi ne ɗan Abdullahi.
Fa Abdul Muttalibi.
Shi kuma Abdul Muɗallabi shi ne baban nan na Abdullahi.
Hashim.
Hashim kuma shi ne baban Abdul Muɗallabi, su ne iyaye ga manzo Allah.
abai. Wa Abdul Munafi.
Sannan Abdul Munafi shi ne baban Hashimu.
Fa najlul Qusay.
Shi kuma ɗan Kusayyu.
Kilabu.
Shi kuma Kusayyu ɗan Kilabu.
Bin Murrata.
Shi kuma Kilabu ɗan Murrata.
Ahlirtiqai.
Ƙa'i wa'annan mutane su ne ahalin ɗaukaka radiyallahu anhum.
Wa Ka'abun yalihim.
Sannan Ka'abu yana bi musu, shine baban nan na Murrata.
Fa Ibnu Lu'ayyin.
Shi kuma ɗan Lu'ayyu ne.
Wa zabun ibn Galibin.
Wancanan ka Lu'ayyu ɗan Galibu ne, shi kuma Galibu ɗan Fihiru ne wanda suke maɗaukaka.
Fihiru Ala'i. Abuhu fa Maliku.
Baban Fihiru shine Maliku.
Ibnu Linadrin.
Maliku kuma ɗan Nadaru.
Kazaka Kinanata.
Nadaru kuma ɗan Kinanatu.
Ahlud diya'i.
Wayannan su ne ahalin haske.
Huzaimatu ibnu Limudrakata.
Sannan Huzaimatu ɗan Mudrikata ne.
Bal fa Iliyasu ibnu Mudar.
Bari kuma Mudrikata ɗan Iliyasu ne. Shi kuma Iliyasu ɗan Mudaru ne.
Ihtida'i.
Ɗan uwa, ka shiryatu ka gane nasaba da sunayen kakannin Annabi Muhammad.
Nizaru.
Shi ko Nazaru shi ne baban Mudaru, shi kuma ɗan Ma'addu ne.
Fanajlu Mu'addu. Huzuza.
Ku riƙi wannan nasaba ya ku ‘yan uwa.
Huwa Ibnu li'adnana.
Mu'addu kuma ɗan Adnanu ne.
Ahlus safa'i.
Ahalin tsarkaka.
وقد انتهى نسبة المصطفى.
Nasabar Mustapha nan na cike.
إسماعيل.
Wancananka kuma izuwa Isma'ilu ne.
ليس مرائي.
Babu musu a cikin nasabar annabi a nan ta zo ta haɗu da annabi Isma'ilu.
نبي الإله.
Annabi Isma'ilu annabin Allah ne.
فابن النبي.
Ɗan annabin Allah ne.
وذاك الخليل.
Shine Khalilu, shi sa muke cewa annabi Muhammadu shi ibn al-anbiya'i ne wal awliya'i. Duk wanda ka ji an ambata a nan baka ji an ce annabi ba ne, to waliyin Allah ne. Dukkaninsu mutanen Allah ne, tsarkaka ne, ba wani mai bautar gunki a cikin da muka ambata. Dukkaninsu masu sujada ga Allah ne, saboda Allah ne ya faɗa nuqallibuka fi sajidina. Wayannan duk waliyai ne, ga kuma annabi a ciki, shine Ismail.
وذاك الخليل.
Shine Khalilu, shine baban annabi, dan annabi.
أبو الأنبياء.
Uban annabawa Ibrahim Halilu.
فذي نسبة من أبي المصطفى.
Wannan nasba kenan ta baban Mustapha sallallahu alaihi wasallama.
بل تلي من
Bari kuma mun cirata nasaba ta babarsa tana bibiyar wannan baban nasa, kuma ita ce Sayyida Amina, ma'abociyar tsarkaka.
فآمنة.
Ita ce Sayyida Aminatu.
بنت وهب.
Yar Wahabu.
فأوزى.
Saboda haka ku kiyaye wannan.
فعبد المنافي.
Sannan Abdul Munafi.
من الحضراء.
Ina daga cikin mutanen kabilar Hudaru.
فذا ابن زهرة.
Wancanan ka Abdul Munafi dan Zuhurata.
ابن الكلاب.
Dan Kilabu, kaga sun haɗu da manzo Allah a kakansa na Kilabu.
نعم. إلهي.
Ya Ubangiji na Allah.
فتجزل عليهم أدائي.
Ka gwaɓaɓa girma da baye-baye ga waɗannan dattijai kakannin manzo Allah.
قد اجتمع وأبوه.
Hakika Ummuhu, maman annabi, wa abuhu, da babansa, hakika sun haɗu a nasaba Ladazal Kilabu, nan ga wannan Kilab, shine kakan manzo na biyar ɗin nan.
لدى kilabi. بلا اقتساء.
Babu wani takaitawa, haka lamarin yake.
فصل.
Rabewa insha Allahu.
Fi zikirin
Wannan shine fassara la ilaha illallahu. An ji la ilaha illallahu, to Muhammadu Rasulullahi ke.
صلى الله عليه وسلم.
Shi nasa abin da faɗi.
صلى
Kai, bari ma muka tsinduma, bari ma ka ji fasalin da za a yi don ka daɗa gane waye manzon Allah.
نعم. فصل في ذكر نبذة يسيرة من سيرته صلى الله عليه وسلم.
Fasali kenan cikin ambaton nubza, yanki ɗan kaɗan ƙanƙanuwa daga sira ta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقد يجب معرفة سيرة ذاك النبي الأعظم والرسول الأكرم سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم لكل من يدين بدين الإسلام، فأردت وأحببت أن أصدر وأذكر تلك السيرة الشريفة هنا لمناسبة ذلك في هذا الموضوع العظيم، وهو معنى شهادة أن محمد رسول الله. وقد ذكرت تلك السيرة الجليلة مجملة، وقد راقني إيجازه تلك السيرة النبوية الشريفة السيد محمد عواد في كتابه حياة الإسلام، فقال رحمه الله.
To a cikin wannan fasali ne na ce hakika yana wajaba sanin sira ta manzo Allah, sirar wannan babban wancananka annabi babba mafi girma, annabi mafi girma kuma manzo mafi girma da ɗaukaka, shine annabinmu shugabanmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya wajaba, yana wajaba ga dukkanin wanda yake addini da addinin musulunci ya san tarihin manzon Allah.
صلى الله.
Wajibin duk musulmi ya san tarihin manzon Allah da sirarsa gwargwadon yadda zai iya, nan yana da faɗi abu. Shine na ce na yi nufi kuma na so a nan na gangaro na ambaci tilka sira a sharifa, wato wannan tarihi ko sira ta annabi maɗaukakiya, saboda dacewar wannan a wannan mauru'i mai girma, shine na ambatan ma'anar shahadatu anna Muhammadan Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Haƙiƙa na ambaci wannan sura a dunkule a ainihin a nan saboda yadda na ga ta ƙayatar da ni ambatan da wannan Sayyidi Muhammad Awad yadda ya ambaci sirar nan ta manzon Allah a dunkule a taƙaice, Ta ƙayatar da ni a cikin littafin Hayatul Islam ɗin nan wanda ya su'ali da jawab.
نعم.
Saboda haka sai na ɗauko wannan sirar na ambace ta a nan da abin da ya ambata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فقال رحمه الله.
Allah ya rahama gare shi ya ce,
سو وذكر لنا سيرة النبي صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم
ambata mana sira ta annabi sallallahu alaihi wasallama a dunkule.
مجملة. جاء.
Ya ce jawabi akan wannan tambaya.
ولد النبي صلى الله عليه وسلم بمكة المكرمة ورضع في بني سعد، أرضعته حليمة السعدية ومكث عندها 4 أعوام، ثم ردته إلى أمه فحضنته.
Annabi an haife shi a Maka sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma an shayar da shi a Bani Sa'ad a Ɗa'ifa kenan. Sai da Halimatu Sadiya ce ta shayar da shi. Ya zauna wajenta shekara 4 tana ta ganin albarkatu da darajoji. Sannan daga baya ta dawo da shi zuwa mahaifiyarsa sai da Amina ta ci gaba da rainansa.
إلى أن توفيت وهو ابن 6 سنين، فكفله جده عبد المطلب، وكان يقول: ليكونن لابني هذا شأن. ثم مات جده وهو ابن 8 أعوام.
Sannan kuma wato ta raine shi har zuwa lokacin da ta yi wafati. Sannan manzo Allah yana da shekara 6, sai kakansa Abdulmuɗallabi na wajen babansa, baban Sayyidi Abdullahi, ya ci gaba da rainansa. Ya kasance kakansa Abdulmuɗallabi yana faɗa yana cewa da sannu sha'ani mai girma, babban sha'ani zai kasance ga ɗana wannan. Sai shi kuma kakan nasa ya mutu yana annabi yana da shekara 10, yana da shekara 8.
فكفله أمه أبو طالب.
Na'am.
فأحسن كفالته وأحبه حبا شديدا حتى كان لا ينام إلا إلى جانبه ولا يخرج إلا معه. وكان صلى الله عليه وسلم عند أمه مثل القناعة والبعد عن اللهو واللعب، فكان إذا حضر وقت الأكل جاء الأولاد يختطفون وهو قانع بما رزقه الله سبحانه وتعالى. وكان صلى الله عليه وسلم أحسن قومه خلقا وأصدقهم حديثا وأعظمهم أمانة وأبعدهم عن الفحش والأخلاق التي تدنس الرجال، حتى كان أفضل قومه مروءة وأكرمهم مخالطة وخيرهم جوارا وأعظمهم حلما، فلذا سموه الأمين. ثم أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهو ابن 40 سنة.
To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan nan sai amminsa shine Abu Ɗalib ya raine shi da wasiya daga kakansa shine Abdulmuɗallabi. Ya ɗauki nauyin rainansa ya kyautata kuma rainansa, kuma Abu Ɗalibi ya so shi soyayya mai tsanani har ma ya kasance baya bacci sai da shi, kuma baya fita sai tare da shi. Ya kasance a wajensa kamar wani abin dogarawa da ka gan shi za ka gan shi kamar sandarsa ce, har ana buga misali da shi saboda kasancewarsa tare da shi kullum. Sannan kuma ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallama tun a wannan lokacin mai nisantar wargi ne da wasa, shi baya wasa. Ya kasance idan an lokacin cin abinci ya zo, ‘ya'ya yara suka zo suka gewaya ana cin abinci, shi baya damuwa da zuwa cin abinci, yana nisanta daga barin wajen abinci, domin shi mai wadata ne da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake arzuta shi da shi. Duk sanda yara za su zo cin abinci shi baya damuwa, baya ci, tun yana ɗan yaro a wajen baffansa ɗin. Ya kasance sallallahu alaihi wasallama mafi kyan jama'arsa kyakkyawan ɗabi'a, mafi gaskiyarsu zance, wa azamuhum amanata, mafi gaskiyarsu girmansu amana, wa abuduhum anil fuhshi, kuma mafi nisanta su daga wurin alfasha bai taɓa yi ba. Wal akhlaqu allati tudannisu rijala, abin da ɗabi'o'i da suke dattantar da mutane mazaje su ɓata mutuncinsu, annabi yana nisantar wannan. Kai ya kasance mafificin mutanensa gaba ɗaya mutunci, mafi girman su iya mu'amala da muhalada, mafificinsu daɗin maƙotaka, mafi girmansu juriya da haƙuri, Kai saboda amanarsa da kyawawan halayensa ma mutanen suka yi masa laƙabi da Al-Amin, amintacce. Sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko shi zuwa halitta talikai baki ɗaya, halin kasancewarsa yana mai rahama ga talikai, yana da shekara 40.
نعم.
Shi ne sannan aka aiko shi.
صلى الله عليه وسلم.
Shekara 40 da 'yan watanni, wata 6 haka kuma da 'yan kwanuka, kwanuka 8 da 'yan awoyi aka aiko manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. ومكث بمكة بعد ذلك 13 سنة يدعو الناس إلى عبادة الله تعالى إلى أن أتاه الإذن بالهجرة إلى المدينة المنورة، ومكث بها 10 سنين يدعو الناس إلى التوحيد الصانع الحكيم.
Na'am.
فانتشر الإسلام انتشارا كثيرا، وكثرت الأصنام، وقهرت الكفرة والمشركون، ولم يزل داعيا إلى الله إلى أن نزل قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Ya zauna a Makka kuma yana kiran mutane zuwa Allah da hana su bautar wani Allah shekara 13, har zuwa lokacin da musiba ta kai musiba suka tashi halaka shi. Allah ya masa izini da hijira zuwa Madina. Ya zauna a Madina shekara 10 yana kiran mutane zuwa kaɗaita Allah da ibadar Allah. Sannan kuma addinin Musulunci ya yaɗu yaɗo mai yawa a gabansa yana nan. Aka kakkarya gumaka, aka rinjayar da kafirai da mushrikai, duk suka yi taushi, wasu suka bi. Bai gushe ba, alaihi salatu wassalam, ina ta kira izuwa Allah har izuwa lokacin da aya ta sauka. Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Yau dai na cika addini gare ku ya Muhammad sallallahu, na kuma ciccika ni'imomina a gare ku, kuma na yarda a gare ku addinin Musulunci shine addini.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan shine lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da'awa da kira kuma abin ya fara zuwa ƙarshe kenan, komai ya cika.
نعم. وتوفي صلى الله عليه وسلم ودفن بالمدينة المنورة وهو ابن 63 سنة بعد أن ترك لنا قرآنا عظيما لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Amin. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya amsa kiran Ubangiji, tufiya kenan. Allah ya kiransa zuwa rahama ya amsa. Aka kuma binne shi a inda ya yi wafati a Madina, a nan ɗakin Sayyida Aisha. Inda ya yi wafatin a nan aka binne shi, ko matsawa da shi ba a yi ba, nan aka binne shi a Madinatul Munawwara. Yana da shekara 63, ko minti ko sakan bai ƙara ba, 63 daidai cif cif. Lokacin fitowarsa daga duniya a zahiri lokacin ne da ya zo ya cika, sannan ya koma. Bayan ya bar mana ƙur'ani mai girma, abin da ya bar mana muka gada kenan. Ƙur'ani wanda ɓarna baya zuwa gaba gare shi ko bayansa, wanda yake abin saukarwa daga Ubangiji Allah abin yabo. Nan ne Allah tabaraka annabi abin da ya bar mana kenan.
صلى الله.
Shi sa aka ce abin da ake gado a gidan annabi ilimi. Alƙur'ani annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar mana.
نعم. وبين لنا الشريعة المطهرة بأحاديث أحلى من الشهود وأصفى من الزلال.
Sannan ya bayyana mana shari'a, ya bayyana mana shari'a a bisa wato ainihin hadisin hadisansa waɗanda suke masu daɗi, mafi daɗi da zaƙi da zuma farar saƙa, mafi tsarki kuma daga ruwa wanne yake gare-gare, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم. نعم. صلى الله عليه وسلم. نعم. سو بين لنا بعض أوصاف النبي صلى الله عليه وسلم الخلقية.
To ka bayyana mana sifofin annabi kuma na halittar jikinsa, tunda mun ji tarihin sirarsa har zuwa wafati da ayyukansa a takaicen takaicewa.
نعم.
Na'am, jawabi akan wannan.
جاء. كان صلى الله عليه وسلم ربعة إلى الطول أقرب أزهر اللون أي صافي البياض عظيم الرأس حسن الشعر ولم يشب من رأسه بياض عينيه حمرة أدأجهما أي شديد سواد الحد وشديد بياض البياض أحدف الأشفار أي كثير شعر حروف الأجفان أقنى الأرنين، أي مرتفع الأنف، سهل الخد، أي غير مرتفع الوجنتين، واسع الفم، متفرج الأسنان، أي متميز بعضها عن بعض، كث اللحية، أي غليظها، ومدور الوجه، يتلألأ وجهه كالقمر ليلة البدر.
Na'am. Ice manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin ambaton sifofinsa ya kasance